أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. A gaba su neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar wata haja ko kuma wani al'amari da muke yi, za su tura mana saƙo na katta kwana a lambobin da kuke gani. Mu za mu ce a kira, za mu wato reply. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shirya mana zuriyar mu, ya sa mana albarka, ya sa mu gama da duniya lafiya. Tunatarwa ce kaɗan dangane da wannan ibada da ake ta azumi. To akwai wanda su a ganinsu suna azumi domin za su tashi su yi sahur. Idan suka tashi suka yi sahur kuma ba za su ci komai ba sai an sha ruwa. A yaƙininsu suna ganin su azumi suke. Suna na a cikin al'ummar musulmi kuma musulmai ne, ba a fitar da su daga cikin musulmai ba. Akwai su a cikin mata, akwai su a cikin maza, akwai su a cikin masu shekaru, akwai su a cikin 'yan tsaka-tsaki, akwai su kuma cikin wa'anda ɗan baya hau kansu, wato ana rubuta musu alhaki, ana rubuta musu lada, ana rubuta musu zunubi. Irin waɗannan al'ummu suna nan a cikinmu. Wataƙila idan muka fito da abin ka ji ka kai ma kana ciki, subhanallah. Wanda azumi kake amma ba azumi kake ba wajen Allah. Allah ba shi da buƙatar azuminka. Kai ba ka yi ba sai ka rama, kuma ka yi ba a ansa don bai da amfani. ‘Yar uwa, ku saurare ni da kyau, ɗan uwa, ku saurare ni da kyau. Idan kana cikin waɗannan bayan Allah, kai maza maza ka saɓula kanka, ka nemi yarda Allah, ka yi ibada ingantacciya, ibadar da Allah zai maraba da ita, ibadar da Allah zai baka lada. Wannan waɗansu mutane ne, mutane ne wanda suke gaba da juna, ba a magana, ana gaba. Abin kunya, abin haushi. Wasu za a ga shekara sama da 50 ana gaba, wasu za a ga shekara sama da 70 ana gaba. A wannan al'umma tamu ce ake gadan gaba. Idan wancan gidan da wancan gidan ana gaba, mai gidan da wannan mai gidan ana gaba, haka zai bar wasiya: ko na mutu ba ku ba mutanen gidan can. Idan ba a yi sa'a ba, ilimi ya ratsa cikin gidajen, sai ka ga ya tafi ya bar gadon gaba. A wannan al'umma tamu ake wannan. Wasu kuma ma abin mamaki, gida ɗaya ne, kowa da ƙani akan wata al'amari na duniyan nan. Kuma duk idan ka bibiya za ka ga mafi yawa kashi 100, kashi 75 za ka ga duk gabar da ake yi tsakanin 'yan uwa ne, tsakanin makwabta ne, tsakanin kishiyoyi ne, tsakanin waye, za ka ga gaba ɗaya akan duniya ne. Wani al'amari ne na duniya, na daudar duniya, ko cin iyakar gona, ko cin iyakar gida, ko ya ƙwace min kwastoma a shago, ko ta ƙwace min kwastoma a kasuwa, ko kuma wajen aiki na yana son ya ga ya daƙile ni, kaza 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 kaza. Ba wai dan wani abu ne wanda ya shafi ibada ko addini. To a gaya muku, masu gaba, gaba da juna ba a magana.
Ba a gaisa, ba magana. A gaya muku azumin ku shan ku je ku sha ruwa ya fi muku. Azumin ku ba abin da Allah yake so ba abin da Allah zai da shi. Wannan gaba ce muke jan hankali. Duniyar nan ƙararriya ce, babu komai a cikinta. Duniyar nan mai ruɗi ce. Me naka, me riba ka, me riba ki? Je ka shi yana gaba da kai, bai maka magana. Kai ka je kai masa magana. Kai ne a gaba kuma kai ne babba, kai ne kuma maɗaukaki a wajen Allah. In ya karɓa, in bai karɓa ba, ka sauke nauyinka. Ke ce ki je ki mata magana, ta karɓa ba ta karɓa ba, ke ce a sama, kin sauke nauyinki. Ba kuma wai don kin mata magana ɗaya ta ki karɓa shi kenan ki, a'a, za ki karrara. Salamu alaikum, kina lafiya, ya gida, ya ibada. Ta karɓa ba ta karɓa shi kenan, ki dai kin sauƙi. Bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu, na gajiya, ya gida, ya yara, ta karɓa ba ta karɓa ba, kin sauƙi a wajen Allah. Allah ba zai kama ki da wannan ba, kuma azumin ki karɓaɓɓe ne. Ita ta ya rage nata ko shi ya rage nashi. Ɗan uwa, gaba ba ta yi ba. Me naka na gaba da ɗan uwanka akan wannan duniyar ƙarariya? To ya kamata mu gyara. Musamman musulmai ne, muna da littafi, muna da annabi abin koyi. Mu ƙoƙari mu tsinci abin da za mu tsinta. La'alla ba za ka ƙara wani a sabon wani wata Ramadan ɗin ya riske ka ba. Ƙila wani azumin naka shine na ƙarshe, ƙila wani azumin naki shine na ƙarshe. To a ce kin tafi a cikin wannan yanayi, abu mai kyau. Ina fata Allah subhanahu wataala ya shirya mana zuriyarmu, ya yafe mana laifukanmu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.